Mai girma da ɗaukaka. Rashin girmama Allah, rashin sanin darajar Allah. Mutane sau da yawa sun saba da ɗabi'an kamun ƙafa. Idan misali wani mutum ya yi laifi ko kuma ana son wani abu a wurin shi, idan aka bi duk inda aka bi abin ya gagara, akan je gun baban shi, sai a kama kafan baban shi. Ko baban shi ya kira shi da waya ko ya kira shi da wani magana da baki, ko ya kai kaza, ko kaza da aka roƙe ka ka bayar, ko abu kaza da aka ce ka bari ka bari, ko wani da ya yi maka laifi na ce ka yafe mishi ka bari. To da yawa ‘ya'ya sukan zama masu albarka su yi ma iyayensu biyayya. Idan abin da ya sa iyaye suke ma ‘ya'ya wannan maganar kuma ‘ya'yan su yi biyayya, saboda su ‘ya'ya suna ganin girma da darajar ubanninsu ne ko uwayensu, min babi aula a ga darajar Allah fiye da kowane rikici. Allah ne ya fi dacewa in an ce saboda shi a bari, ko saboda shi a yi, ko saboda shi a haƙura, ko saboda shi a yafi, ko saboda shi a bayar, ko saboda shi a hana. Duk abin da za a yi ya zama to an yi saboda Allah, saboda Allah shi ne mai daraja na gaskiya. Duk wanda ya samu daraja, Allah ne ya dungule masa kaɗan. Saboda haka Allah ne ya fi dacewa in aka ce saboda shi ya amince a yi ko a bari. Inda muke ɗora karatunmu a yau, babu la yus'alu wajhin lahi illa aljanna. Baban da ya ce ba a tambaya a ce don fuskar Allah a yi mun kaza sai in aljanna za a roƙa. Muka ce babinmu ya ce la yus'al wajhin lahi illa aljanna, ba a cewa don fuskar Allah a yi kaza, ko don fuskar Allah a bani kaza in ba aljanna ba. Shi Allah da kansa in za ka roƙe shi, in ba aljanna za ka roƙe shi ba, to kar ka ce don fuskar Allah a yi kaza. Na yi imanin idan a zuciyarka akwai imani, in dai ba imani ya zama ƙarshen malalacin imani ba ne. Da wani zai ce wani don girman Allah a yi kaza, za ka ga jikinka ya ɗan yi sanyi. Kira cewa don fuskar Allah abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ko ba komi, Allah ne mahaliccin bayinsa. Fuskar Allah kuma ana ganin ta in an shiga aljanna ne. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna ne, Allah zai ba su dama su ga fuskarsa. A duniyan nan mutane ba sa iya ganin fuskar Allah saboda darajar Allah ta wuce haka. An Jabirin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yus'alu bi wajhi Allah illa aljanna. An karɓo daga Jabir ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ba a roƙo a ce don fuskar Allah sai in aljanna za a roƙa. In ba aljanna ba ce to ba a cewa don fuskar Allah. Abin nufi a nan, mafi girman halitta, mafi girman daraja, mafi girman falala, wanda ya fi kowa da komai, mahaliccin kowa da komai shine Allah. Ko a jikin mutum abin da ya fi daraja fuska ne. A jikinka abin da ya fi daraja, ya fi komi daraja fuskar ka ne. To fuskar Allah kenan wuri ne mai daraja. Ba zai yiwu a roƙi wani abu saboda fuskar Allah ba sai abin da fi kowane abu kuma daraja. Babu abin da ya fi aljanna daraja. Babu wani gida ko wani gari ko wani wuri ko wani ni'ima ko wani daɗi ko wani mulki ko duk wani abin da zai zamo ya fi kowa na morewa fiye da aljanna. Idan Allah ya zamo shi ne na ƙarshe wanda babu irinsa, to kenan kuma aljanna ce ta ƙarshe wacce babu irinta. Don haka ba a roƙon Allah a roƙa saboda fuskar Allah sai in aljanna da tafi komi ne za a roƙa. In ba aljanna ba ce ba a roƙon komi don fuskar Allah. A nan in muka faɗi wannan maganar, Dole wata magana za ta taso, ko kuma tambaya za ta taso. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya kira fuskar Allah a ciki, kuma a ciki ba manzo ya ce Allah ya bashi aljanna ba. Misalin irin wannan hadisin, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tawazi a Makka, mutanen Makka sun ƙi karɓan kira. Manzo ya ga wajibci ya yi abu guda biyu a lokaci ɗaya. Ya je garin Ɗa'if. Ɗa'if wani gari ne da babu nisa tsakaninsa da Makka. In ya je ya yi musu wa'azi, ya kira su zuwa ga musulunci. Idan sun amince sun karɓi musulunci, to yana son su amince su kasance tare da shi wajen ba shi kariya isar da saƙon Allah. Da ya je Ɗa'if don ya yi musu wa'azi, ya kira su zuwa ga karɓan addinin Allah, maimakon karɓan addinin sai suka zuga wawaye da zaune gari banza, marasa mutuncin gari, irin shashashun nan, irin bugaggun nan, irin 'yan shan kayan mayen nan, irin gaulayen nan, sai aka haɗa kansu aka ce su jajjefe shi da dutse. Suka ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dutse har suka fasa masa kai. Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jini, jinin ya gangaro a cikin takalminsa. Lokacin da yake dawowa, a kusa da Ɗa'if akwai wani wuri da ake kira Umm Nakhala. Manzo ya tsaya ya yi sallah a wajen, ya yi sallar subahi a wannan wajen. Aljanu sun je sun saurari karatunsa kuma sun musulunta, sun bi shi sallah. To kafin ya koma ya je Baɗu Nakhala shine sai ya yi addu'a yana cewa: Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani ala nas, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takilni, ila ba'id yatajahamuni aw ila aduwwi malakahu amri, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, ghayra anna afiyataka hiya awsa'u li. Abin da yake faɗi cikin wannan addu'ar: ya Ubangiji, gare ka nake kawo kukan raunin ƙarfi na, ba ni da ƙarfi ya Ubangiji, na yi rauni, gashi ana jifa na da dutse domin ƙoƙarin isar da saƙonka. Karancin dabara ta, ban iya sanin idan na zo nan abin da zai faru ba kenan. Wulakantuwa na da na samu a wajen mutane, kai ne Ubangijin masu rauni ya Ubangiji, kai ne Ubangiji na. Zuwa ga wa za ka dogarar da ni? Zuwa ga manisancin da zai halakar da ni ya kai ni wuta? Ko kuma a'a, zuwa ga maƙiyi ne za ka mallaka al'amari na ya Ubangiji? Lallai ni ba zan yi baƙin ciki ko in samu damuwa ba mutuƙar dai babu fushinka tare da ni. Sai dai lafiyar da ka bani ya wadatar da ni, ita ta sa ina iya roƙonka duk abin da nake son na roƙa, amma ba don na isa ba. Wannan addu'ar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san cewa za ka iya ɗauka mafi ƙaranci abubuwa guda biyu a cikin wannan addu'ar. Sanin cewa a lokacin da duk ka tsinci kanka cikin yanayi marar daɗi, za ka fuskanci Allah ne. Bayan shi babu wanda ake fuskanta, shi ne Allahu Samad. Duk da darajar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tsinci kanshi a wannan yanayin mummuna, kawai abin da ya shi ne ya fuskanci Ubangiji, yana kaiwa kukansa. Yana a ƙarƙashin wannan, a gefe guda za ka san cewa a duk lokacin da ka faɗa cikin bala'i kuma kana kiran Allah, Allah zai ji kuma zai san da cewa kana kiransa kuma zai taimaka maka. Abu na biyu a cikin wannan hadisi da za ka ɗauka, dubi yadda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musamman a gun ubangijinsa, amma dubi yadda yake nuna ma Allah cewa shi ba kowa ba ne. Yana nuna ma Allah kaskancin kansa cewa shi ba kowa ba ne, yana da rauni a gun mutane, ba shi da ƙarfi, yana samun wulakanci, yana ya faɗi waɗannan bayanan a cikin wannan addu'ar. Idan dai manzo duba darajar shi da kusancin shi da Ubangiji, haka yake kaskantar da kansa a wajen Ubangiji, wane ne wanda yake da wata daraja a gun Allah wanda darajar ta kai ya ce ma Allah ai kaza, Haka kawai ya nuna ya isa, wallahi ba shi. Na taɓa kiyayewa wani lokaci ana mauludi a wani wuri. An tashi wani mutum cewa ya tashi ya yi wa'azi. Da mutumin nan ya miƙe, abin da ya fara shi shine, kun ga hadarin da aka yi an fasa mu. Da za a yi ruwa shine muka ce a fasa saboda za mu yi mauludi, shine aka fasa mu. Bayan Allah, don Allah waye ke yin ruwan sama? To yanzu akwai wani mutum da ya ce ma Allah kar a yi ruwa saboda shi yana da larura? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ya rasu. A ranar da yaron ya rasu, a ranar wata ta yi hutu, ko kuma a ranar rana ta yi hutu. Sai mutane suka riƙa zagayawa gefe-gefe suke cewa ɗan manya ya rasu, shi ya sa rana ta yi hutu. Lokacin da wannan labari ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, mataki na farko da ya yi addu'a wannan yanayin ya yayi. Saboda haka ya yi addu'a, ya kira mutane, an yi sallah, an yi addu'a. Kafin su kare sallan, yanayin ya gyaru, rana ta daina fito. Sai ya tashi yana mu mutane kuduba. Sai ya faɗi cikin kuduban sai ya ce lallai rana da wata ayoyi ne biyu daga ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. Ba sa yin kusufi saboda rayuwar wani ko saboda mutuwar wani. Kuma ɗansa fa yaro, amma duk da haka dubi abin da yake faɗi mutane. Rana da wata ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Allah. Ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ko rayuwar wani. Idan ka kalli mutane masu son girma da yawan nan, waɗanda gaskiyar magana imaninsu da sauƙi, mutum zai iya rashin kunya ya ce saboda shi gashi ya ce Allah ya bar kaza kuma Allah ya bar abu. Irin wannan maganan abun mamaki ne. Shi ne maganan nan ya yi imani da Allah kuwa? Ya san wane ne Allah? Yana karanta Alkur'ani, yana karanta sifofin Allah, yana sanin cewa shi bawa ne, ya tuna cewa an haife shi ne, ya tuna yana kashi da fitsari, in bai ci abinci ba ba zai rayu ba, ya tuna wata rana zai mutu a ɗauke shi a je a tura cikin rami, ya tuna cewa za a tada shi a kabari a yi masa tambayoyi, ya tuna cewa a ranar alkiyama za a tsayar da shi inda ya yi abin kirki ba a tura shi a wuta, ya tuna cewa duk halittu suna kaskanta zuwa ga Allah. Idan ya tuna waɗannan abubuwan duka, abun mamaki ne a ce ya furta irin wannan ƙazamin magana. Duk masu faɗin ire-iren waɗannan maganganu, yawa yawa mafi girman abin da ke jagorantar su a kai shine jahilci. Bayan jahilci, sun yi imani da wasu miyagun malamai marasa imani. Gwargwaron hali malaman sun iya sanin karatu, amma ba su zama masu shiriya su bi karatun su yi aiki da shi ba. Saboda haka sai su riƙa halakar da mutane. Sun sani, maimakon su sanar karatun ya yi albarka, sai su ɓatar da mutane. Wasu kana kallon mutum a zahiri malami ne, amma a gaskiyar magana ba manufar shi da yin wa'azi a gaban mutane shine neman yardan Allah ba, a'a, sai dai neman girma. Saboda neman girman shi zai sa abin da ba gaskiya ba ne zai goyi bayan rashin gaskiyar, saboda in yayi haka zai samu mutanensa wanda za su goyi bayan shi. Saboda sanin cewa shi ɗabi'ar ɗan adam, duk yadda wani mutum ya kai da lalacewa, to akwai wasu suna son sa haka, musamman idan an dace malami. In malami ne, duk shedanan da yake yi yana kira a shedan, akwai waɗanda suna bin shi akan haka ya gani. Saboda haka wani zai iya ƙin gaskiya, wani da gangar zai faɗi wata magana wadda za ta sa duniyar mutane musulmi hankalinsu ya tashi. In ya yi haka, to ya san dole akwai masu goyon bayansa wanda za su goyi bayansa. Shi kenan, shi ma yana da jama'a ana yabo, shi ma ya ƙware. Irin wannan masu yi ya kamata su riƙa la'akari da cewa wata rana za su mutu, kuma Allah zai tambaye su ilimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tazalu qadamu abdin yawmal qiyama hatta yus'al an arba'in. Kafar bawan Allah ranar alkiyama ba za ta yi tafiya ba daga nan zuwa nan sai an yi ma mutumin tambayoyi guda huɗu. An hayati fi ma afna, Za a tambaye shi rayuwanka ya kai ka ƙara da rayuwar, me da me kai za ka yi bayani. Kafarka ko daga nan zuwa nan ba za ka taka ba sai ka yi wannan bayani. Ya ka ƙara da rayuwarka? Bayan an masa wannan tambayan sai a sake masa wata tambaya kuma. Wa an shababihi fima abla, samartakansa yaya ya ƙara da samartakan. Da kai saurayi, a da shekarunka ba su wuce guda 12 zuwa 15 ba. Allah ya rayar da kai ka kai kamar ɗan shekara 50 ko 60 ko 70. To za a tambaye ka samartakan me ka riƙa yi a lokacin samartakan nan. Za a tambaye mutumin, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an ilmihi, za a tambaye shi iliminsa. Ma za fa'ala bihi, ne ya aikata da ilimin da Allah ya bai. Ban yi tsammanin wani malami zai ji daɗi in Allah ya tambaye shi ranar alkiyama, me kai da ilimin ka, ya ce na yi ƙoƙarin nuna wa mutane muhimmancin kaina, a san cewa ni ma babban malami ne, a riƙa girmama ni. Ba ana tsammanin wani so ya ka. To gashi kuma shi Allah ta'ala ba a masa ƙarya, yana ganin abin da ke zuciya. Shi yasa cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutanen da za a fara hura wuta da su ranar alkiyama, ya ce mutanen guda uku ne. A ciki ya kira wanda ya haddace Alkur'ani, ya iya karatun Alkur'ani. Allah zai tambaye shi, ba na baka ilimin karatun Alkur'ani littafi na ba? Eh. To me kai da shi? Zai ce, ya Ubangiji, na riƙa tashi ina karantar da wannan Alkur'ani, ina tashi cikin dare da rana ina karantawa. Sai Allah ta'ala, in mutumin zai nuna cewa don Allah ya riƙe shi, Allah ta'ala ya ce ƙarya kake yi. Sai mala'iku su ce ƙarya kake yi. Allah ya ce ba ka yi saboda a cewa ni ya iya karatu ba ne, kuma an riga an faɗi a duniya. Allah ya ce a yi da shi. Wannan duka yana ba da fa'idan cewa bayan Allah mu mutu cikin tsoron Allah. Duk abin da ba don Allah za ka yi ba, to ka bar abin, shi ne mafi alkhairi. Duk abin da umarnin Allah ne, ka daddage gwargwadon iyawanka, ga lallai ka yi abu. Abin da Allah ya hana, gaba ɗayan abin ba alheri ba ne, ka daddage ku ji abu. Allah ya taimake mu ya shigar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Na'am. Wannan hadisin farko kenan. A wata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'udhu bi wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat, ina neman tsarin ka ya Ubangiji da girman fuskanka, hasken fuskar wanda da shi ne sammai da ƙasai suke haskaka. Wa salah alaihi amrul dunya wal akhirah, al'amarin duniya da lahira akan wannan hasken ne suka samu maslaha suka gyaru. An ya hulla alayya ghadabuk, Allah kar ka bari fushinka ya faɗo a kaina. Aw yanzu labi suhduk, Allah kar ka bari fushinka ya sauko gare ni. Lakal utuba, Allah mayar da al'amari gare ku yake, hatta tarda, har sai ka amince da mutum. Wala haula wala quwwata illa bik, Allah babu dabara babu ƙarfi sai gare ka. Wani hadisin, alhadisul marwi fil azkar, wani hadisin da aka rawaito cikin al azkar, Allahumma anta haqqu man zikir wa haqqu man ubid wa ansaru man tubi wa ar'afu man malak wa ajru man su'il wa awsa'u man a'ta, anta al-malik la sharika lak wal fadlu alladhi la nidda lak, kullu shay'in halikun illa wajhak, lan tuta'a illa bi idnik wa lan tusa illa bi idnik wa lan tuta'a illa bi idnik wa lan tusa illa bi idnik, tuta'u fatashkuru wa tusa fataghfir, aqrabu shay'in wa adna Hafiz, قلت دوم النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال, القلوب لك فريا والسر عندك علانية, الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. Wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya kira fuskar Allah. Amma menene amsan da za mu iya bayarwa idan mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a addu'a a kira fuskar Allah sai idan aljanna ake nema, To a cikin waɗannan hadisan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya kira fuskokin Allah ko ya yi ta kiran fuskar Allah, amma kuma wannan a cikin addu'a babu inda manzo ya ce ina son ka bani aljanna ne a sakamakon wannan addu'ar. Eh, amsa a nan shine za a ce abubuwan da manzo alaihi salatu wassalam ya roƙa a cikin waɗannan addu'o'in, ko dai a bayyane bai ce a bashi aljanna ba, yana roƙon abubuwan da za su kai shi ga yadda ake samun aljanna ne, ya kawar da shi daga aikata abin da zai kai shi ga shiga wuta, ko da dai shi ba zai shiga wutan ba. To amma dai kai za ka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai addu'a. A nan kenan idan kai kayi waɗannan addu'o'in, manufarka da yi kana roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya shiryar da kai zuwa ga hanyar da zai kai ka ga samun aljanna, zai nisantar da kai daga shiga wuta. Kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu da na faɗi su ma hanyar aljanna ne, domin ranar alkiyama guda biyu ne kawai, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Bangare ɗaya suna aljanna, ɗaya ɓangaren suna wuta. A nan idan ka roƙi Allah ya kare ka daga shiga wuta, babu ko tantama kana roƙon Allah aljanna ne. In ka roƙi Allah aljanna, babu ko tantama kana roƙon shi ya kare ka daga shiga wuta ne. A nan ko da akwai la'akarin cewa akwai bayin da za a sa su a wuta, daga baya a zo a yafe musu a shigar da su aljanna, wannan bai hana mu ce idan mutum yana roƙon Allah aljanna yana nufin kare ya shiga wuta ne. Saboda su mutanen da za a sa su a wuta daga baya a kai su aljannan nan, a duniya suna kyaman shiga wutar, sai dai wannan son zuciyarsu da ƙarancin imaninsu bai hana su aikata aikin da zai kai su shiga wutan ba. Allah ya sa an fahimce ni. A nan za mu ce mafi girman abin da ke kai mutane a cikin wuta shine zalunci. Zalunci shine zai sa a shiga wuta, bayan shi ba ku. Allah ya sa an fahimce ni. Amma a nan za ka kasa zalunci kashi uku. Kashi na farko zaluntan Allah, kashi na biyu zaluntan bayin Allah, kashi na uku mutum ya zalunci kansa. Waɗannan guda uku bayan su ba abin da zai zai wuta. In ba kai ko ɗaya a cikin ukun nan ba, za ka shiga aljanna tun matakin farko. Allah ya sa an fahimce ni. Zaluntan Allah shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Allah ya ce kar ka yi masa abokin tarayya da komai. Ya halicce ka domin ka bauta masa ne. Sai ya kawo ka duniya, da ya kawo ka duniya yana son ka bauta masa, sai ka zalunce shi, ka ƙi ka bauta masa. Maimakon ka bauta masa shi kaɗai ma, don iyakar walaƙanci sai da ka nemi bawansa wanda shi ya halicci bawan, kuma ka je kana bauta ma bawan. Iyakar wulakanci ma da reni, ba ma mutum irin ka ba wa katako an yi hoton mutum ka je kana bauta masa. Hoto an ɗauki wani mutum a hoto, photographer, takarda ka je kana bautan takarda, an manna a jikin bango, ka je jikin bango kana roƙon wanda aka manna hoton shi a cikin bango ya biya maka buƙata. Saboda wawanci ka sake ɗaukan hoton mutum irin ka mai kashi da fitsari, ka manna a jikin mota, ka manna a jikin mashin, ka manna a jikin keke, ka manna a gaban shago, ka sa a gidanka cewa ya kare ka daga bala'i. Ina ka bar Allah? Idan mutane suna fahimtar wannan da kyau, to kenan wajibi ne kowa ya sa ma kansa rigar natsuwa. Kar ka zalunci Allah. Allah yana son in ka yi tuntuɓe ko ka shiga musiba ka kira shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai game da bautan Allah, bautan Allah a nan shine addu'a. Maimakon kaya tuntuɓe ka ce Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi, duk sai ka manta da ka taje ka kira sunan wani, wani wawa ma sunan gari ya kira. Shehu Ibrahim Inyas, Inyas gari ne, ba sunan Shehu ne ba, Inyas sunan garin su. Sai ka tuntuɓe ka ce Inyas. Misali yanzu ka tuntuɓe ka ce lafiya, ka ce akonka, don Allah amfanin mai za ka samu? Bisabilillah. Yana da kyau a ce bayan Allah mu ƙara yin imani da Allah.
Kasancewa ba wanda yake jin ka, yake ganin ka a kowane irin hali, kuma zai iya taimaka maka, zai amsa kiran ka duk lokacin da ka kira shi, sai Allah. Amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wane ne yake amsa ma mai kira idan ya kira? Waye yake yaye ma mutum cuta da bala'in da yake ciki? Idan ba Allah ba, ba wanda ke iya yin wannan. Idan ka kira wani mutum, ka kaddara cewa ka yi tuntubi, sai ka kira ya Rasulallah, ba shi a nan. Duk wanda ya ce maka manzon Allah yana nan inda muke zaunen nan, kuma yana can inda suke zaune, kuma a zahiri yana nufin manzon Allah Allah ne, domin sifan Allah ne wannan. Allah ne a ko'ina da ilimi, amma manzon Allah shi ba haka ba. Allah sa an fahimce ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koya masahabbai, in sun shiga musiba su kira Allah. Bai taba ce ma wani mutum in ka shiga musiba ka kira ni, zan zo in taimake ka ba ta. Kenan a nan idan ka zalunci Allah, ka shiga bala'i, ka kira wani Allah, to ka zalunci Allah, kana shirka kenan. Ranar alkiyama in ba ka mutu, in ba ka tuba kafin ka mutu ba, in ka je alkiyama da wannan, Allah ya sha alwashin ba zai gafarta maka ba, sai ya sa ka wuta. Zalunci na biyu, zaluntan bayin Allah. Wani mutum ka fi ƙarfin shi, ka zalunce shi. Irin wannan sharrin kamar ina fahimtar ya fi yawa a wannan zamanin akan jami'an tsaro. Yanzu mutum yana da kayan soja a jikinsa ko yana da kayan polis a jikinsa, abin da yake fahimta, ko ya doke ka ya doki banza, ko yana mota, in yana tuka motar sojoji ko polis, ko ya buge ka ya buge banza. Wani abin da zai baka mamaki, doka ne an ce wanda ko wanda yana zuwa haka yi wannan hanya, wanda yake zuwa haka yi wannan hanya, to shi mai motar polis ko mai motar soja sai ya kauce wannan ka'idan, sai ya bi hanyar da ba daidai ba. In kai kuma ka bi, sai ya kama ka ya doke ka. Bisa layi yana jira sai ka ce zalunci yake yi, ko kuma a zaton shi an je ranar alkiyama soja nasu daban ne da na polis, sai kuma sauran fararen hula nasu daban. Wallahi ba haka ba. A matsayinka na mutum bawan Allah, in ka zalunci wani bawan Allah, ranar alkiyama sai an yi masa kari, za a ƙwace haƙƙin sabon shi. A ranar kuma ba ka da ko sisi. Bindigan tun ranar da ka mutu kun yi ban kwana, an ɗauke ka kai kaɗai, an sa ka a rani. Na ce kuma ko da a ce a ranar alkiyama za ka tashi da bindigan mai hukuncin fa Allah ne, za ka rayu Allah da bindiga ne? Saboda haka idan kana aikin tsaro ka zalunci wani, kar ka ɗauka kayi a banza. Matuƙar bai yafe maka ba, in an je alkiyama Allah zai ƙwace haƙƙin sai bai shi. A wurin ladanka ne za a kwashe a bar shi. Ka sadar da zumunta za a kwashe lada a biya. Ka yi sallah za a kwashe a biya. Ka yi azumi za a kwashe a biya. Ladan aure za a kwashe a biya. Ka yi aikin hajji za a ayyukan kana rai za a yi ta kwashewa ana biya da shi. Idan aikin ka na alheri sun kare, abin da zai faru ga sauran da ka zalunce su, ba ka da aikin ladan da za a biya, sai a riga kwashe zunubin su kuma ana tara maka. Wannan ka duke shi rana kaza, sai a kwashe zunubin shi zuwa. Wannan ka zage shi rana kaza, sai a kwashe zunubin shi zuwa maka. Ka firgita wannan rana kaza, ka ba shi tsoro, za a kwashe zunubin shi. Da haka mutum sai ya zama halakacce. Wannan zaluncin na biyu shi ma yana kaiwa mutane a wuta. Zalunci na uku, ka zalunci kanka. Kai ne ɗan zina, kai ne maƙaryaci, kai ne mai ba da cin hanci ko mai karɓa, kai ne mai rashawa, kai ne mai algusu cikin harkan kasuwanci, kai ne mai abubuwan rashin gaskiya domin ka tara duniya. Duk mutumin da yake wannan yana zaluntar kansa kenan. In ka kawar da kai daga haƙoƙin bayin Allah da yake dannewa, ranar alkiyama in ya yi katari Allah zai iya gafarta masa tun a karon farko ya bashi aljanna. In bai yi katari ba kuma sai an babbake shi a wuta. Sai dai mai yin laifuka biyu na ƙarshen nan zai iya yiwa ya shiga aljanna. Zai yiwu bayan an lallata shi an hukunta shi kan laifukan da ya yi, zai yiwu daga baya a bashi aljanna.
Amma da laifin farko bai shiga aljanna. In ka mutu kana ma Allah abokin tarayya, Allah ya yi alkawari ba ka shiga aljanna, sai dai ka zauna haka, sai dai a saka wuta. Allah ya kare mu da iyawan shi. Na'am, fi masail, cikin sa akwai matsaloli, akwai muhimman abubuwa da za a mayar da hankali a kan. Al'ula, ta farko, annahi an yi tsala wajhillah illa qayatul mutalib. Hani kar a roƙa a ce don fuskar Allah sai abin da shine iyakar abin da ake nema. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan manzon farko Annabi Nuhu, har zuwa kan manzon ƙarshe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har zuwa mu al'ummarsa, har halin da muke ciki yanzu, har zuwa a busa ƙaho, mafi girma abin da ake nema aljanna ne. Duk wanda ba mafi girman abin da yake nema aljanna ba ce, to gaula ne shi da kanshi ma bai iya bambance dama da hagunsa ba, wawa ne. Domin idan mafi nisan abin da kake nema duniya ce, babu ko tantama ya rage kaɗan ka mutu ka barta. Duk abin da ka tara kuma ba naka ba ne. In ka mutu na wasu ne. Kai ka sha wahalar nima, wasu za su ci su more, kai kuma kana can kana amsa bayani. Kar ka ci ma zuciyarka kwaɗayin sai ka bar duniya, ka tara duniya kafin ka mutu. Idan Allah ya sa kana samu, kana ci, kana sha, kana samun biyan buƙata gwargwadon hali, ya ishe ka haka. Abin da zai yawa ya kai ka ga halaka, ka kauce ma abin, ba alheri ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallar la'asar, ana yin sallama sai sun ga al'adar da ba ba, sai ya tashi da sauri ya shiga cikin gida. Hankalin mutane ya tashi, sun rasa me ya sa manzon Allah ya yi. Can an jima ya dawo, sai ya ga alamar mutane hankalin su a tashi. Sai ya ce da su, abin da ya sa na tashi da sauri na shiga cikin gida, bayan idan da sallah ne na tuna cewa akwai wani karyayyen zinari yana nan ta kasan garo na a ɗaki. To shi ne na je na ɗauka domin bayar a raba da shi, kar mutum bar shi a duniya a je lahira ana mun tambaya. Don Allah ka fahimci wannan maganar da ke wani. Zinarin ma ba cikakken zinari, ya ce kunkurun zinari, karyayyen zinari ba mai kyau. Amma saboda kar a je lahira ya mutu ya bar abun a duniya, a je lahira ana masa tambaya, shi yasa ya yi sauri ya je ya ɗauka ya bayar a raba. Shi kenan. Bai son ya kwana da kuɗi a gidan shi, kada je ya kwana je lahira ana masa tambaya. To sai kuma ka kalle mu da yawa, idan mun leƙa kan domin mun ga ba kuɗi da yawa, mu abin tausayi. In mun sa hannu aljihu mun ji ba komai, abin tausayi ne. Wani bala'i kuma gashi in ya baka kuɗin kai mai gani ne. Yes, yanzu misali an turo da wani kuɗi 50,000, an kawo, ka karɓa ka sa aljihu kafin ka zo masallaci. Ka zo masallaci suna aljihun ka, ba wani mamaki an jima sai ka ɗan taɓa. Ko ana sallah ne ma, ko kana tsawon sallah ana kira, kuma ka san suna nan ko, amma sai ka laluba ka ji suna nan ko, in ka ji suna nan sai ka lalaba nan. Sai an jima an yi ruku an yi su za a ji ya ka sake lalubawa ka, kuma kai ka san ba wanda ya ɗauka. Yanzu da wani ya kira ka ya ce ka ga alat, ta ce bari duba, ka duba ya 100,000 ya shigo. To ta an jima sai ka sake budewa ka gini. Ta an jima bayan awa ne awa 2 ka sake budewa ka gini. Kai kuma ka san ba wanda zai ɗauka. Wannan bala'in rayuwa kenan. Shi kuɗi Allah ya baka ya haɗa ka da bala'i ne, kai ne kowa baka sani ba. Amma gaskiyar magana dukiya bala'i ne, saboda kai mai gadin sa ne. Allah ya sa an fahimce ni. Mai gadin ka shi ne imani, amma dukiya kai mai gadin shi. Kana ka san cewa masu kuɗi da yawan nan suna barci sosai ne? Wallahi ba sa samun wadata, kafin su kwanciyar hankali, ba sa samun wadatan barci, saboda suna nan cikin lissafi. An jima zai ka a Jos, ya kayan an kawo ko, sai a yi bayani. Sai an jima ya za a kira ta wajen Lagos ko Kano, ka an kawo kayan da shi da barci mai lafiya babu. Waya kuma baya nisa da waya yana mana. Yanzu kai za ka iya barin waya ka fita waje ko banda mai kuɗi sam wayan na makare da shi, saboda kar a kira maganan kuɗi Bai tattauna ba, damuwa ce. Ire-iren waɗannan a rayuwa bayan Allah damuwa ne. Ka yi ƙoƙari damuwarka ya zamo lahira, ba abin da ya dame ka sai neman samun rahamar Allah. Idan wannan shine damuwar, to kana neman gashi mutlib kenan, iyakan abin da ake nema. Allah shine mafi girma, fuskan Allah mafi daraja kenan. Anan duk abin da zai sa ka kira fuskar Allah, ka ce saboda fuskar Allah, to ya zamo aljanna ne kaɗai. In ba aljanna ba ne, ba wani abu kuma. Ko ni ka yi sauran addu'o'i ka ya ma kar ka kira fuskar Allah. Asaniya isbat sifatul wajhi, tabbatar da sifan fuska ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ko na sa ya daina yi. Tabbatar da sifar fuska, siffanta Allah da cewa yana da fuska darajawa ne a gun Allah. Na farko da wannan hadisin malam ya kawo domin ya faɗi maka cewa shi ma wannan hadisin shaida ne kan cewa Allah ya ce yana da fuska. Gashi manzonsa ya ce la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna, ba a roƙo a ce don fuskar Allah sai in aljanna ce. Kenan wannan ya tabbata Allah yana da fuska. Da ba shi da fuska, me zai sa a ce saboda fuskar Allah? Me tawili zai ce ma'anan fuskar Allah a nan yardan Allah. Abin da za mu ce masa, eh, amma kuma dai manzon Allah ya fi ka iya magana, ya fi ka iya larabci, shi kuma ya ce fuskar Allah. Da magana ka da ta manzo, wanne za mu ɗauka? Allah ya sa mun fahimci wannan. Akwai mutanen da suke da fahimtar cewa wai bai kamata a ce Allah yana da fuska ba. Idan kai na tambaye ka na ce fuska daraja ne ko kaskanci ne? Daraja ne. Idan an ce ga wani mutum da fuskarsa da ƙeyansa duka iri ɗaya ne, duk ƙeya ne. Don Allah mutum ya yi daraja a idonka, ka kalle shi kamar sauran mutane? Me yasa? Yana da za a yi katariya zai ya same ka ce wani ina son yarka, ya ɗan laluba har ya bakin shi ya ɗan yi magana, amma duka ƙeya ne, sai dai akwai baki ta kasa. Sai ya ce wani abin da ya kawo ni ina son ka bani yarka ne. Me zai faru? Me yasa ba za ka bar shi ba? Saboda yanayin shi bai yi daraja ba. A nan danganta ma Allah fuska girmamawa ne, darajawa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Duk abin da ya dace a faɗi na ƙasƙanci bai dace da Allah ba. A wajen masu irin wannan fahimtar, kar a ce Allah yana da hannu, kar Allah a ce yana da ƙafa. To kamar yadda na baka misali da fuskar nan, wani mutum misali yana ko jirgi ya taɓa buge shi, ko ya yi hatsari, ko ya yi ciwon da ya bi yana da shi. Idan ka ce mun to ai na kira kafa, na kira hannu, kuma gashi mutum yana da shi, gashi kuma Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu tamkar sa. Da in ce da kai to shi kenan, kai kana da fuska, zaka ce, in ce to kare ma na da fuska, yanzu da fuska da kare biyu ne, me ba wala kan rawa? In ce kare yana da hannu da kafa, kai ma kana da hannu da kafa, yanzu da hannu da kafan ka da na kare iri ɗaya ne. To anan kun yi tarayya da kare wajen mallakan fuska, amma kuma kowa da kalan nashi. Wannan shine abin da za mu danganta mu Ubangiji. Duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi, manzonsa sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta shi da shi, shine sifan Allah na gaskiya. Saɓaninsa ba sifan Allah ba ne, shi ne. Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa, kurakuran mu Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu aljanna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik,